Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A cikin rahotannin da muke samu kuma, 'yan ƙasar Najeriya na nuna baƙin cikin su kan yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Faransa. A baya-bayan nan dai ƙasar Faransa a kwanakin baya ta ziyarci ƙasar Najeriya ɗin akan maganar wasu tattaunawa da suka yi a tsakanin sojojin ƙasar Najeriya ɗin da kuma ƙasar Faransa. Duk da dai irin yadda kuma ƙasar Nijar ta kori ƙasar Faransa daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar ɗin, ta kori ma'aikatan ƙasar Faransa a ƙasar ta Nijar. Kuma ya za a yi shugaban ƙasar Najeriya yana ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ƙasar? Duk da dai mutane sun yi ƙiyasin cewa ƙasar Faransa in dai kaga tana bibiyar ƙasa a baya a baya, akwai wani abu da take so ta ƙulla. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Najeriya, mutanen ƙasar Najeriya suna nuna baƙin cikin su kan yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa. A baya-bayan nan dai sojojin ƙasar Faransa sun ziyarci sojojin ƙasar Najeriya, wadda suka yi tattaunawa a tsakaninsu. Kuma a kwanakin baya shugaban ƙasar Faransa ɗin Emmanuel Macron ya ziyarci shugaban ƙasar Najeriya, wanda suka tattauna a fadar shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Idan ba za ku manta ba, a juyin mulkin dai da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar, ya kasance ƙasar Faransa wacce ta reni ƙasar Nijar ɗin, wacce ta dinga musu umarni kan cewa da su mayar da tsohon shugaban ƙasar kan kujerar mulkin sa ko kuma ta yaƙi ƙasar. Tun daga nan, a irin takunkuman da ƙasar Faransa take sa wa ƙasar Nijar, to tun daga nan kuma ƙasar Nijar ta ɗauki mummunan mataki a kan ƙasar, wanda ta dinga koran ma'aikatan ƙasar Faransa wa'anda suke zaune a ƙasar ta Nijar, da jakadun ƙasar Faransa wa'anda suke zaune a ƙasar ta Nijar, da wasu daga cikin sojojin ƙasar Faransa wa'anda suke zaune a ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yanke alaƙoƙinsa da tsakanin ƙasar ta Nijar. Amma dai mutane kuma suna ƙiyasin cewa kan abin da ƙasar Faransa ta yi shine daidai. Wasu kuma suna cewa abin da ƙasar Nijar ta yi ba daidai ta ba, ta yaya take yin ƙoƙarin ja da ƙasar da ta raine ta, duk da dai ƙasar Nijar ɗin ta kasance ita ce wacce ƙasar Faransa ta raine ta, amma kuma ta ba ta umarni ta ƙi bi. Kuma mutane suna cewa ai akan gaskiyarta take, don haka kar ta sake ta bi wannan umarni. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labaran a duk inda kake a faɗin.